Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya mika zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, Muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya miƙa zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya miƙa zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga.
Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya mika zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya mika zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba.
Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah, har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne, domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya mika zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah, har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, Muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya miƙa zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya miƙa zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga.
Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya mika zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya mika zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba.
Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne, domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya mika zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, Muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya miƙa zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya miƙa zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga.
Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya mika zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya mika zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba.
Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne, domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya mika zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, Muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya miƙa zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga. Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki ne da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya miƙa zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba. Ba laifin Nura M Inuwa ba ne rashin sakin albam ɗin shekarar 2021 da wuri ba. Masauraro, na san da cewa a koda yaushe tun da wannan shekara ta kama ta shekarar 2021 kuna ta bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa domin ganin ya kawo albam ɗinsa na wannan shekara. A sanadiyar jira da ake na wannan albam ɗin na mawaƙi Nura M Inuwa, wasu masoyansa har zanga-zanga suka shirya, inda suka je har ofis ɗinsa suka yi zanga-zanga.
Inda a lokacin mawaƙi Nura M Inuwa ya ba su haƙuri dangane da abin da ya faru da kuma tsaikon da ya samu na rashin sakin albam ɗin nashi da wuri. Bayan wasu 'yan kwanaki da faruwar wannan al'amari, mawaƙi Nura M Inuwa ya fitar da hotunan albam ɗin nasa, Ni da Ku da kuma Lokaci. Ko dai suke wannan hotuna na albam ɗin shi, masoyansa sun yi matuƙar farin ciki sosai domin sun ga cewa ya ji kukansu yana yunƙurin fito da albam ɗin shekarar shi na 2021. To amma cikin ikon Allah har kawo yanzu Nura M Inuwa bai saki wannan albam ɗin nashi ba na shekarar 2021. Inda bayan wa'adin da ya ɗauka na cewa zai saki albam ɗin ya cika, bai saki albam ɗin ba. Ya fito ya ba wa masoyansa haƙuri dangane da albam ɗin da rashin tsaikon da aka samu na rashin sakin albam ɗin da wuri. A yadda muka ci gaba da bibiyar labarin a koda yaushe, muka samu labarin cewa ba laifin Nura M Inuwa ba ne na rashin sakin wannan albam ɗin da wuri. An gano cewa laifin 'yan kasuwa ne domin Nura M Inuwa tuntuni ya kammala wannan albam ɗin ya miƙa zuwa gare su, amma har yanzu ba su saki wannan albam ɗin a kasuwa ba.